أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu kallonmu da masu saurarenmu a wannan gidan namu mai albarka, wato Al-Ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan yammaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfinmu, Allah ka iya mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Dan girman Alkur'ani, dan alfarma shugaban halitta Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu saurarenmu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin na samun biyan buƙata. Komin girmanta kuma kowace irin buƙata kake biɗa, dan Allah ka yi wannan sirrin. Ko wani kuɗi kake nema, ko wani abu kake so daga wani gurin mutum, ko aiki kake nema, ko ka yi jarabawa kana so ka ci jarabawarka, dan Allah kowace irin buƙata, komin girmansa, idan buƙata ya taso maka, dan Allah ka yi wannan sirrin, da yardan Allah, Allah zai biya maka bukatarka a cikin gaggawa ba tare da wani ɓata lokaci ba. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirrin mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryenmu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing don al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. A farko dai ana samun madubi, glass, mirror, ana ce masa mirror a turance. Ana samun madubi wanda sai cinye rubutun Suratul Fatiha, wato Fatihatul Kitabi, daga farko zuwa ƙarshen ta, zuwa ƙarshen sa, wanda madubi wanda ake duba da shi, madubin da ake dubawa. Idan aka samu wannan madubin da zai cinye rubutun Suratul Fatiha, sai ka yi rubutun Suratul Fatiha. Sai ka yi rubutun Suratul Fatiha daga farko zuwa ƙarshe, amma kowace minjaye inda yake cikin wannan Suratul Fatiha, kowane mimu sai an buɗa. Sai ka buɗa kowane mimun da yake cikin wannan Suratul Fatiha din, sai ka buɗa, sai ka buɗa. A ciki za ka sa niyyarka, abin da kake so. In dai kuɗi kake buƙata, ka rubuta almalu kathiran. Kuma in dai aiki kake rubuta, kake nema, ko in dai aiki kake nema, ka rubuta a ciki. Ko mallakan wani kake so, Allah ya mallake maka wani, ka rubuta a ciki, a cikin wannan minjaye ɗin nan. Idan ka gama, sannan idan ka tashi za ka yi wuridin, wannan madubin shine za ka aje a gaba. Za ka aje wannan madubin a gabanka. Sannan bayan in ka yi alwala, sai ka yi nafila raka biyu kenan. Ana yin nafila raka biyu. A kowace raka ana karanta, raka ta farko ana karanta Fatiha kafa ɗaya, Alam Nashrah kafa bakwai. A raka ta farko za ka karanta Fatiha kafa ɗaya, Alam Nashrah kafa bakwai. A raka ta biyu za ka karanta Fatiha ɗaya, sai Inna anzalnahu fi lailatul qadr zuwa ƙarshe, ana karanta kafa bakwai. Idan ka gama, idan ka yi sallama, bayan in ka yi sallama, zai ka yi miftahul amal, wato istighfari kafa 100, as-salati annabi kafa 100, la ilaha illallahu kafa 100. Bayan haka sai ka fara yin wuridin Suratul Fatiha. Ana yin wuridin ne 777, 777 ake yin wuridin.
Amma yadda ake yin sa shine kamar haka. Za ka fara yin bakwai. Idan ka yi bakwai, sai ka yi sujjada, sai ka roƙa Allah bukatarka. Idan ka gama roƙa, sai ka dago, sannan sai ka yi 700. Idan ka yi 700, na'am, idan ka zo kan 700, idan ka yi 100, sai ka kara yin sujjada, ka roƙa bukatarka. Haka, na'am, za ka yi 70, afuwa. Idan ka fara yin bakwai, ka yi sujjada, ka roƙa bukatarka, sai ka yi 70, sai ka kara koma sujjada, ka yi roƙa bukatarka. Idan ka gama, sai ka dawo 700, sai ka fara yin 100 100 kowace ɗari. Idan ka yi 100, sai ka yi sujjada, sai ka roƙa bukatarka, har sai ka gama 700. Haka za a ringa yin sa. Idan aka gama wannan addu'an da baki ɗaya, wannan rubutun da aka rubuta a kan glass, a kan mirror, sai ka samu ko ruwan rijiya mai kyau, ko ka samu ruwa Zamzam, kuma ko ka samu ruwan sama. Da wannan ruwa uku din shine za ka iya wanke rubutun: ko ruwan zama, ko ruwan Zamzam, ko ruwan rijiya, amma rijiya da baya kafewa. Na'am, in dai akwai rijiya da baya kafewa a gidanka, za ka iya dibe, sai ka yi amfani da shi. Amma in dai an samu ruwan Zamzam, shine ya fi kyau, kuma ko a yi amfani da ruwan sama. In dai ba samu wannan guda biyu ba, shine za a yi amfani da ruwan rijiya wanda baya kafewa. Na'am, Allah Ubangiji ya sa mu dace. Haka in dai aka wanke rubutun, sai ka sha wannan rubutun. Na'am, haka ake yi har tsohon kwana 7. Da Allah a yi ƙoƙari a yi wannan aikin, sai ka ga aiki da cikawa. Wannan aikin mujarrabin ne, abinda mu ma mun jarraba kuma mun tabbata da shi. Amma idan ka gama wannan wuridin bayan kwana 7, ana so ka samu zakara shekararre mai kyau, zakara shekararre babba, sai ka samu, sai ka yanka. Idan ka yanka ta, gasawa ake yi, ba dafawa za ka yi ba, gasawa za ka yi, sai a raba wa yara. Insha Allahu za ka sha mamaki. Duk abin da ka nema da wannan addu'an, Allah yana biya, yana biya buƙata a cikin gaggawa. Dan Allah jama'a jarraba, Allah Ubangiji ya sa mu dace. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirri, za ka iya tuntuɓar mu a kan number wayar mu ko a tura mana sako a kan WhatsApp number ɗin mu ɗan neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma Annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ban ya ba mu sa'a da nasara dan alfarma sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.